Bada a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah tabaraka wa ta'ala falamma fasala Talut
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Bada a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muke faɗa muku, ita rayuwa daga lokacin da aka ce ana buƙatar alheri za a samar da shi, to za ka zo ka tara mutane sun yi cuncurundu, to amma ɗaya bayan ɗaya za ku tara ana zamewa. Ƙarshe dai 'yan kaɗan ne suke wanzuwa waɗanda da gaske suke. Asalin waɗannan mutanen sun nemi annabin Allah ne da yake tare da su, da shi wannan annabin Allah ya roƙa musu Allah a samar musu da shugaba wanda zai zama jagora, kwamanda da za su yaƙi saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda suka riya a zuciyarsu shine su fa an cutar da su, an zalunce su, an fitar da su daga cikin gidajensu, an ƙwace musu arzikinsu. Don haka lokaci ya yi da za su ɗauki mataki matsayinsu na mutane su rama. Da haka suna buƙatar izini da kuma shugaba wanda za a samu musu da shi. To Allah tabaraka wa ta'ala ya samu musu da shugaba, kuma zaɓin ya zama na Allah ne. Kuma wannan shugaba sai ya kasance akwai alama ma na cewar shi ɗin zaɓin Allah ne. To shi ne daga cikin alamun aka ce akwai akwati da zai zo musu. Wannan akwatin akwai abaibaɗe waɗanda ɗan adam ke buƙata na tarihi, akwai nutsuwa daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Duk waɗannan suna nuna alamar wannan shugaban da aka zaɓa musu zaɓin Allah ne. Da shi Allah tabaraka wa ta'ala qad ba'atha zuwa gare ku ɗaluta mai malika. An aika ɗaluta ya zama shine shugaba gare ku. Suka ce sam sun fi ɗaluta cancanta. Ɗaluta ba shi ya kamata ya mulke su ba. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mun fi shi cancantar mulki. Dan me walam yu'ta sa'ata min al mali. Suka ce ɗaluta bai da kuɗi, su suna da kuɗi. Ya za a ɗauko talaka a cikinsu a zo a ce shi zai shugabance su? Yanzu gaba ɗaya sun manta me suka roƙa, ba maganar ma yaƙin ake ba. Aka ce a'a, shi ɗaluta akwai abin da Allah tabaraka wa ta'ala fifita su, ya fifita shi da su a kansu akan al'amari na yanayinsa wanda ya fi dacewa da cancanta ya zama shugaba a filin yaƙi. Daga ciki yana da ilimin yaƙi. Na biyu, jibgegen mutum, yana da ƙarfi. Allah zadahu basatan fil ilmi wal jism, yana da ilimi, ya ƙware akan harkar yaƙi, kan nan ya ƙware akan ilimi na yaƙi, kan nan Allah ya ba shi ƙarfi da jibgegen jiki. Wannan wani abu ne wanda yake sananne ma'arufi wanda bai kamata a yi wasa da shi ba. Shine Allah yake zaɓa ɗan adam wanda ya so. To wannan fa al'umma ce da ta taru ta ce ga abin da take so a yi mata saboda ta tsira, amma yau gashi an waye gari sun fara wato adawa da wanda suka nemi a kawo musu. Wasu sun yarda, wasu sun ki, dan kaɗan ne daga ciki. Lokacin da suka ce a wajabta musu yaƙi, aka wajabta musu yaƙi, kaɗan ne a ciki ma suka yarda su yi wannan yaƙin.
Bayan lokacin sun zo da yawa, cikin kaɗan ɗin an sanya shugaba, kaɗan daga cikinsu ne suka yarda su yi wa na shugaban biyayya. Yanzu kuma shugaban ya tafi da kaɗan ɗin, mu gani shi kuma ya za a ƙare. Falamma fasala ɗalutu bil junudi, lokacin da Saluta ya ware da waɗannan runduna na Banu Isra'ila waɗanda suka fito a matsayinsu na waɗanda za su je su wannan yaƙin, sun yarda su bi wannan shugaban, amma ba kowa ba, kaɗan a cikinsu. Sai Ɗaluta yake cewa inna Allah ƙala, yake cewa inna Allah mubtalikum bi nahar, to Allah fa zai jarrabe ku da wani ƙorama a nan gaba. Akwai ƙorama za ta zo muku, za ku zo ga ƙoramar lokacin ƙishirwa, wata jarabawa ce. Allah zai jarrabe ku da wata ƙorama, ita wannan ƙoramar za ku zo wa ƙoramar lokacin kishi da yunwa da kuma gajiya, wanda ɗan adam yana buƙatar ruwa. Amma ga dokar Allah, faman shariba minhu falaysa minni, wanda ya sha ruwa daga wannan ƙorama ba tare da ni, ya bar ni, ba hanyar mu ɗaya ba. Wa man lam yat'amhu, duk mutumin da kuma bai ɗanɗani komai na wannan ruwan ba, fa innahu minni, shi yana tare da ni. Kenan za a jarabe ku da ƙorama lokacin gajiya da kishi da kuma damuwa da buƙatar wannan ruwan, kuma ba za a sha shi ba. Shi al'amarin Allah ya sai shi jarabawa ce. Shi yasa wani lokacin wasu abubuwa jaraba ka ake yi, sai abu ya zo maka lokacin buƙata kuma a ce ba za ka yi ba. Shi yasa ko lokacin da za ka yi tarbiyyar 'ya'yanka, akwai yadda kake tarbiyyar 'ya'yanka, sai a samu wani yanayi, wani abu ya zo na buƙata, ɗanka ya ce na so, ka ce ba za ka yi ba. Ba wai kana kinsa ba ne ce ba za a yi ba, yana ta tunani ya za a yi hana shi, ba za a yi ba, domin ya samu tarbiyya. Daga lokacin da ya ce wallahi mama ba a isa ba, ya faɗi ko bai faɗi ba? Ya faɗi. Lokacin da mutum ya ce babu wallahi baka isa ba, ya faɗi. Domin abu ne zai zo maka a fuska ta buƙata. Ya ce duk mutumin da ya sha daga cikin ruwa ba a tare da ni. Wa man lam yat'amhu, wanda bai ɗanɗani ruwan ba kwata-kwata, ya haƙura da wahalar, fa innahu minni, yana tare da ni, illa man igtarafa gurfatan biyadihi, sai wanda ya kamfata ɗaya da hannunsa kawai, shi wannan ba matsala a kansa, za a iya yafe masa. Kun san me faru? Fa sharibu minhu illa qalilan minhu, duk suka sha ruwan sai kaɗan kuma a ciki, an kuma ware wasu. Kuna fahimta yadda tafiya take ko? Yawwa. Fa sharibu minhu, suka sha ruwan, illa qalilan, sai kaɗan. A ce wani Allah mutum 100 ne, sai 70 suka kuma shan ruwa. Abin da ya rage ana da mutum 30 ko 80 sun sha, saura mutum 20. Sauran ba za su yi biyayya ba kenan. Domin daga lokacin da sarki shugaba yake so a filin yaƙi, to babban abin da yake buƙata gurin waɗanda suke mara masa baya, sojojinsa, shine biyayya. Za ku zo ku tara ai yanzu aka ɗauko in ana training ɗin soja, ai za ka ga wahala ake bashi, ai ta bashi wahala, ai ta bashi wahala. A ɗauki bindiga a bashi a hannu ya riƙe bindiga da bullet a ciki, ai ta zagin tsana tsine masa albarka su manya, domin su koya masa juriya da me da haƙuri. Ana zaginsa, a kira sunan babansa a zaga, a kira sunan kakansa a zaga, a tsine masa, a dungure shi, a gasa masa maganganu. Abin da ake so ya zan duk da wannan ba zai zama provoked ba, har ya ɗauki mai mataki. Shi yasa mallakar bindiga tana buƙatar wanda ya zan yana da mai tarbiyya ta mallakarta. Shi yasa kaga misali 'yan sanda, sojoji, zaka zo ka tarar ana musu tarbiyya ta musamman ta inda in sun riƙe bindigar ba za su biya wasan zuciyarsu ba. Idan kuma aka samu wani anyhow kuma za ka zo ka tarar ko family meeting aka yi, za a samu matsala. Wani kawai in ya ji abin bai masa ba sai ya ɗauko bindiga ya harba kowa, saboda ba shi da tarbiyyar mallakanta. To.
To shi wannan a matsayinsa na soja zai tafi da sojoji filin yaƙi, ya ce ga jarabawa farko, ga kishi ana da shi, ga gajiya, ga ruwa, ce ba za a sha ba. Idan ba za a yi masa biyayya ba an samu matsala. To ko a filin yaƙi ba za a masa biyayya ba. Idan kuma ba za a yi masa biyayya a filin yaƙi ba, in aka fara yaƙin sai an faɗi, ba za a nasara ba. Fasharibu minhu illa qalilan minhum, wallahi suka sha ruwa tab sai kaɗan. Aka ce waɗancan ku koma, ba za a tafiyar da ku ba don ba ku da biyayya. Falan ma jawaza huwa wallazina amanu ma'ahu, a yayin da suka keta ruwan, sun wuce ruwan kenan, shi Daluta wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imanin yi masa biyayya, wanda yan kaɗan ne kuma a cikin su. To kuma sai aka samu baraza, sai ga Jaluta, ga rundunar Jaluta iya ganinka, ga kuma rundunar musulmi yan kaɗan ba su da yawa. Ƙalu suka ce tab, la ɗaƙata liyoma, la ɗaƙata lana liyoma bi Jaluta wa junudihi. Ka ce to akwai fa tashin hankali, mu fa yau babu yanda za mu yi da Jaluta da rundunarsa. Shi ma an samu wasu sun me yawwa, yanzu an zo kan filin dagan sun ga rundunar Jaluta iya ganinsu. Ga Jaluta mutum ne zabgege wanda ya san me ake kira yaƙi, kuma ga runduna iya kallonka. Amma jarabawar Allah ya ce to mu je a yaƙin. Amma sun manta cewar wannan ɗaluta wa ya aiko shi ya zama shugaba a kansu? Allah. Idan kuma Allah ya aiko wane ya ce shugabance ku, wallahi sai an yi nasara. Dan al'amari ne na Ubangiji, ba abin da kake kallo a zahiri ba. Wani lokacin ita nasara daga Allah wacce take da alaka da imani ba awon zahiri ba da yake tabbatar da ita. Idan awon zahiri ne, musulmai ba za su yi nasara a yaƙin Badar ba. Shi yasa wani lokacin idan kika kalli awo na zahiri a rayuwa kika ce da shi zaki hukunci, faɗuwa ake yi ai. Domin awon zahiri ne mutum zai zo na ce to ni yanzu ya zan yi, wala Allah baki da aure, yanzu shekara ta 56 a duniya ba wanda ya taba kwankwasa min ƙofa, ni shi kenan. An gane me nake nufi? In ma ne auren ai ba zan haihu ba, in ma ne kaza ya za a yi, in ma wannan awon zahiri kenan ai. Shi kuma awon zahiri daban da kuma abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake iya kaddara dan adam. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ai da aka ce da shi zai haihu, ai shi ma bai yake Allah sai ya awo na me na zahiri, sai aka ce da shi a'a wannan al'amarin Allah ne. Ya ce ya zai samu ɗa, ga tsufa ya kama shi, ga matarsa kuma ta kai bakararriya ce, bi mana ta yi attaining wannan age of menopause, ana kallon ba za a samu ɗa ba a tare da ita. Annabi Zakariya shi ma ya kai wannan level ɗin, shi da kansa fa ya ce Allah ya ba shi ɗa, amma aka ce zai samu ɗa sai ya ce shi ɗin. Saboda a awo na zahiri akwai abin da za ka iya gani, amma Annabi Ibrahim bai haihu ba, ya haihu. Wannan shekarun da yake ta tunani aka ce da shi za ku samu ɗa mai suna Ishaqa, wa min wara'i Ishaqa mai Yaquba. Allah yake ce da shi ba kana ganin ka tsufa ba, ai bayan Ishaqa ma sai ka ga ɗan Ishaqa mai suna Yaquba. Ba za ku mutu ba, za ku kalla she ku ga jikan ku. Annabi Zakariya yana kallo kuma aka samar da Yahaya. Allah ya ce ga Yahaya. Akan awon zahiri ya nuna ba za su haihu ba. Maryama, ita ba ma namijin. Sai ga wani ya zo ce inna ma'ana rasulun rabbiki la ahaba laki gulaman me zakiya, qalat anna yakuna li gulama wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Ya zan samu da? Ni namiji bai taba taba ni ba, ni ba karuwa bace, ni ban yi aure ba. Haka ce kazalika qala rabbuki, haka ubangijinki ya ce. Kuna fahimtar kalmar? Haka mai ubangijinki ya faɗa. Da haka al'amari na Allah sai shi. Da haka daga lokacin da ɗan adam yake da wata buƙata da Ubangiji, malam ka tambaye shi buƙata ka kawai, kuma ka zama kana da yaƙini kan wannan buƙatar. Idan Idan har kana buƙatar wani abu a wurin Allah, awon zahiri ma ka aje shi gefe guda, ka san Allah zai ma. Suka ce la ɗaƙatar da yau bi Jaluta wa junudihi. Suka ce subhanallahi, mu dai yau babu yanda za mu yi da Jaluta da rundunarsa, ba sai an faɗa maka ba, wasu za su gudu. Wasu su a wurinsu suna kallon yanzu Ɗaluta dai ba yanda za su yi da shi. Jaluta kai ko? Eh, Jaluta ya fi ƙarfinsu. Shi ma yanzu an samu wasu al'umma sun ware. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqullah. Kaga kenan yanzu a cikin su ne aka samu wasu wanda suke da tabbas. A yazunnuna nan gurin shine waɗanda suke da tabbas, ba masu zato ba, dan zaton da tabbas ne. Amma in zaka fasara ka ce qala alladhina yazunnuna, waɗanda suke kyautata zaton annahum mulaqullah, su fa za su haɗu da Allah kuma Allah na nan. Ma'ana qala alladhina yazunnuna annahum mulaqullah, waɗanda suke da tabbas din haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. A zanna Qur'ani mafiya akasari takan zo da ma'anar me? Tabbaci. To suna da tabbas za su haɗu da Allah. Kenan akwai waɗanda a cikin wannan rundunar su ba su da tabbas ɗin da waɗannan suke da shi, imanin su yayi rauni, waɗancan kuma imanin su na da ƙarfi. Suka ce babu komai, Allah ne ya ce ga shugaba. Suka ce ai kan min fi'atin qalilatin, ai da yawa zaka samu wata runduna wacce take yar kaɗan ce, ba ta da yawa. Galabat fi'atan kasiratan, sai su yi rinjaye su yi nasara akan wata runduna mai ɗimbin yawa. Kakar fi'a ɗan ƙarama ta yi nasara akan fi'a mai girman gaske. Shi ta shi musulmi ba wai yana tunanin ina da yawa ba ne ban, in Allah zai baka nasara ko zai baka nasara. Yawanka ba shi zai sa ka samu nasara ba, ƙanƙantarka ba shi zai hana ka nasara ba, ƙarfinka ba shi yake sa ka samu nasara ba, rashin ƙarfinka kuma ba shi ba ne. Yanzu duk ba karatu muke ba, an yi karatu, kayi masters, kayi kaza, kayi diploma, kayi sauransu, sai secondary school leaver sai ya zama shugaban kasa. Haka ne? Saboda shi kuma Allah ya ce shi ne. Ko ka gama zagaye-zagayenka, makarantar ma bai ba, fassara masa turanci ake yi, sai ya zo ya gina katon kamfani, ka zo kamar aiki. Saboda shi kuma lokacin sa ne. Shi al'amari na Ubangiji sai shi. Shi yasa in za ka ilimi, ka yi ilimi dan ilimin. An gane? Ka yi ilimi dan ilimin, saboda shi kanshi ilimin bi itibari ainin ilim, wato arziki ne. A ce kai ba jahili ba ne. Amma ba wai ka yi ilimi kana kallon in na ilimi zan zama kaza, a'a, baya ciki. Ka yi ilimi dan ilimin, dan ilimin arziki ne. Amma ita ɗaukaka ta Allah, Allah na ba wanda ya so. In mulki ne, yana ɗaukan mulki ba wanda ya so. Idan arziki ne, Allah ya busu rizqa liman mai ya sha. Allah na shimfiɗa arziki ga wanda shi Allah ya so, sai Allah ɗauki arziki ba wanda ya ga dama. Wani ma za ka zo ka taran ka samu 'yan kudu, sai ka je ce da kawai money miss road. Oho, ka ga gashi nan dai bai yi kama da a ce da kuɗi ba, kuma la harshaƙi mai kuɗi ne, ba kuma yadda za ka yi da shi, shi kuma Allah ne ya bashi. Wani haka zai zo zama sarki bai san komai ba. To amma in za ka yi ilimi, ka yi ilimi don Allah, kuma ka yi ilimi don ka zan ba jahili ba. Shi kan shi ilimin arziki ne, rashinsa kuma talauci babba. Ba talaucin da ya wuce a ce kai jahili ne. Amma dai ɗaukaka ta duniya Allah na ba wanda mai ya so. Shi ne ƙulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khairi. Allah ne yake ba da mulki, shi kuma ya mallaki mulkin, ya ɗauki mulki ba wanda ya so shi Allah, kuma ya bincike mulki ya karɓewa wanda ya so, ya ɗaukaka wanda ya so, ya ƙasƙanta wanda ya so. Alheri na hannunsa shi Allah. Ita Majaradin nasara da kuke ta kallo a rayuwa, wallahi in kana neman nasara ka dai tambayi Allah, ka roƙe shi, Allah zai iya baka nasara ta hanyar da baka tunani. Rundunar Jaluta tana da ɗumbin yawa. Rundunar Jaluta tana da ɗumbin yawa. Amma kun san me ya faru? Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da nasara ga wanda ya so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi na ke cewa khairul saraya alba wa khairul juyush arba'u mi'a wa lam yuhzam 12,000 min qilla idza sabaru wa saddaqu. Za mu fassara ta nan gaba insha Allah. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqullaha, wa'anda suke da tabbas za su haɗu da Allah, suka ce kan min fi'atin qalilatin, da yawa daga cikin runduna mai ɗimbin yawa, wato runduna ɗan kaɗan, galabat tana yin rinjaye ga fi'atan kafiratan, da wata runduna mai yawa, bi izinin lahi, da izinin Allah. Abin da ake buƙata izinin Allah kawai. In Allah ya ce kaza shi kenan. Lokacin da aka yi gazwatul Ahzab, ya aka yi wa Maka, Madina cincirundo aka yi mata. Allazina qala lahumun nas inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum ko fazadahum me imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum me su'un wa taba'u me ridwanallah. Lokacin da aka zo aka ce mutanen Makka gashi fa an yi cuncuru da akan ku, ta mutanen Madina aka ce ta kare yau, yau an yi wa Madina cuncurun do, dukkanin kafiran duniyar wannan lokacin da suke Jaziratul Arab an yi cuncurun do, za a halaka mutanen Madina da manzon Allah. Sai aka ce ku ji tsoro, ku miƙa wuya. Sai suka ce a'a. Wannan abin ya ƙara musu imani. Sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah nan dai ya isan mana, kuma madalla da Allah da mu muka dogara da shi. Daga lokacin da ka dogara da Allah, kai ka tsira, domin kana da wanda ka dogara da shi. Ce to madalla, bi ma'ana kun gane nake nufi, muna alfahari da wanda muka dogara da shi, kuma ba mu shakkun mun dogara ga Allah, mu Allah muka dogara da shi kawai. Me ya faru? Fanqalabu bi ni'imati min Allah wa fadlin. Wallahi sai gashi musulman sun dawo da wata ni'ima ta Allah da wata irin falala, lam yansasu su'un, babu wani abu mummuna da ya same su a wannan gangamin da aka yi musu. To shi sa sanin Allah da kuma sanin al'amarin Allah shine komai. Ki san Allah, ki da Allah. Shi yasa ko yanzu nake kallo aka ce ga wani matsala zai afko kanki, ga wani abin nan, kawai ki riƙa karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil ki gani. Kawai ki ta yi da gaske fa, ba fa karanta ruwaka ba, a'a, kina faɗin hasbunallahu, bi ma'ana Allah ka isan min, wa ni'mal wakil, Allah ina alfahari kuma madalla da kai Allah da na yarda da kai kuma na dogara kai. Kina faɗin wannan, in Allah da duk bala'in da zai faru wallahi sai kin yi nasara. Haka Allah ya tsara al'amarinsa. To zan ke cewa ai da yawa runduna kankanuwa tana yin nasara akan runduna mai yawa. Me ya faru a yaƙin Badar? Shi ma daga baya runduna ce kankanuwa ta musulmai ta yi nasara akan runduna mai ɗimbin yawa ta kafirai. Za ki tafi jarabawa ne, sai suka ga an ce ai wallahi wallahi yanzu waɗanda suka zo nan gurin za su yi jarabawan nan, mutum 10,000 ne, kuma za a ɗauki mutum 200 ne, kuma 'ya'yan manya kaɗai da suke gurin nan sun kai 1,000. Ina fata an fahimta, 'ya'yan manya sun kai 1,000. Kai kuma sai ka ce ba komai, domin shi al'amarin Allah sunansa me? Al'amarin Ubangiji. Ka je kai kayanka kana mai yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai baka nasara, kuma za ka yi nasara aka. Wallahu, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala ma'asabirina, yana tare da masu haƙuri.
Duk mutumin da ya yi haƙuri, duk mutumin da ya jure, to ana tare da shi. Kenan duk abin da kike so ki cimma a duniya, ki yi haƙuri. Babu wata nasara da ake samunta babu haƙuri, babu ita. Ki jure. Me kuma haƙuri? Jurewa wani abin da bai da daɗi ne. Don a shi abin da yake da daɗi ana haƙuri a kansa ne? Dama ana buƙatar sa ai. Amma a ce wannan abin ba daɗi, ba ki jin daɗin abin, kina jin ƙaiƙayinsa a zuciyarki, kina jin kin gaji, amma sai ki jure. Shi ake kira haƙuri. To idan kuma kika zama irin wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baki nasara. Shi za ka ce wasta inu bi sabari me wasala. In za ku nemi taimakon Allah, ku nemi taimakon Allah da haƙuri. Shi yasa Allah ku da kuke matan aure, nakan yawan gaya muku magana, idan kuna gidan mazajen ku, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Akwai wasu abubuwa da za su riƙa faruwa, ki jure, ki haƙuri. Wasu abubuwan sun zo kuma lokaci zai zo abin ya wuce. Wanda ya baki tsoro jiya sai kuma ya zo yana baki tausayi yanzu. Amma in aka yi haƙuri aka jure, da aka yi haƙuri a jure. Ko aure aka yi, mai ake faɗa? In kin je gaban iyayen mai suke cewa? A yi me? A yi haƙuri. Ce a dai haƙura, ke ma dai a yi haƙura. Mijin in ya zo a ce ya haƙuri, matar a ce ta yi haƙuri, domin akwai nasara a cikin haƙuri. Domin in kana da haƙuri, Allah na tare da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah bai taɓa yi wa bawa kyauta ba da tafi yalwa fiye da haƙuri, ba a taɓa yi ba. Wato babu wata kyauta da Allah ya taɓa yi wa bawa da ya wuce haƙuri. A ce an wa ɗan adam wata kyauta ausa minar sabari wacce ta fi haƙuri yalwa, babu ita a duniya. Da haka daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zan wato ya miki kyauta ta haƙuri, to gaskiya kiwa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, kiwa Allah godiya. Allah Ubangiji mana jagoranci. Allah ke cewa lamma barazu li Jaluta.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa walamma barazu li Jaluta, lokacin da aka yi mubaraza da Jaluta. Mubaraza shine an yi fito na fito a baka. Ga da rundunar Jaluta mai yawa, ga Jaluta ya isa a kira shi kwamanda, ga Ɗaluta da 'yan runduna 'yan kaɗan ba su da yawa. Mafiya akasarin mutanen sun watse, sun gudu, sun ce bayan da za su yi, amma suna ji suna kallo za a yi nasara babu su. Shi yasa mafiya akasarin waɗanda da sun ga ana abin alheri da an zo wata gaba sai ka ga mutum ya zame, wallahi ina tausayin su. Mafiya akasari za ku tarar ana yin nasara a rayuwa babu su a cikin tsarin nasara, ba su a ciki. Ita kuma nasara ta rayuwa ana samun ta ne ta hanyar haƙuri da juriya. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum turhamun. Allah yake cewa ya ko da kuka imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku jure. Ta haka ana buƙatar ɗan adam ya yi haƙuri ya jure. Malamai, babu wata nasara a duniya wanda wallahi ba a samun ta hanyar haƙuri. Shi yasa haƙuri bai taɓa ɓaci ba, amma rashin haƙuri ne ake da na saninsa, amma ba a da na sanin haƙuri. Idan mutum na karatun suratu Yusuf alaihi salatu wasalam, ai za ku ji duk abin da ya faru da Annabi Yaquba me yake cewa? Fa sabarun me jamil, ya ce zan yi haƙuri, kuma haƙuri mai kyau, babu komai. To haka ya dinga yin haƙurin har aka kai inda haƙurin ya fito da amfaninsa ƙarara, kuma ya yafe wa kowa.
Amma dai lokacin al'umma ta kasu kashi biyu, akwai wanda baya cikin waɗanda suka yi gwagwarmayar samun nasara, akwai kuma wanda da shi aka yi gwagwarmayar samun nasara. Da haka haƙurin nan dai shi sa lokacin mutum ya ce wallahi malam abun ne da zafi, an mun kaza na kasa juriya. To ai shi ne haƙurin, shi ne abin da zafi, abin kin kasa jurewa, abin kaza, a dai haƙuri, a yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana irin wannan a cikin Alƙur'ani, cikin suratul Baqara za mu karanto wani annabin Allah, Allah ke cewa, wato Allah ke ba mu labari yake cewa masatumul ba'asa wadarra'u wa zulzilu hatta ya kular mai ar-rasul wallazina mai amanu ma'ahu, me suka ce? Mata nasrullah. Aka ce ala inna nasarallahi mai qarib. Al'umma ne suka shiga cikin tashin hankali da bala'i da girgiza. In aka ce da ku wa zulzulu, girgiza ta bala'i, babu wani ɓangare na jin daɗin rayuwar ɗan adam da ba a taɓa shi ba, babu wani janibi na wahala da ɗan adam bai gani ba. Shi yasa mumuni aka ce can wa zulzulu zilzalan mai shadida, aka girgiza su girgiza mai tsanani. Kai sai da ta kai manzan da kansa da waɗanda suka yi imani da suka ce wai yaushe ne za a yi nasarar nan ne? Aka ce ala inna nasarar lahi mai qarib, nasarar Allah tana nan kusa, gab take da ku. Domin mafiya akasarin nasara ana samun ta ne a ƙarshen haƙuri. Ita kuma ƙarshen haƙuri, daga lokacin da ka ji ka kai ƙoƙuwa, to nasara tana mai kusa da wannan. Inda za a jure sai a nasara. Amma daga lokacin da aka kasa jurewa, shi kenan sai a faɗa wani abu, sai kaga an faɗa cikin wani abu, sai a faɗa cikin tashin hankali, sai a faɗa cikin fitina, sai kuma a zo ana da na sani saboda an ƙi yin haƙura. Amma shi haƙuri ba a taɓa da na saninsa ba, sai dai jahilcinka ya maka nuni akan ka yi da na sanin yin haƙuri. Amma ilimi yana nuna cewar haƙuri ba a yi masa mai da na sani, domin riba ce a cikinta. Walan ma barazu li Jaluta, lokacin da aka yi mubaraza ga Jaluta, aka yi fito na fito wa junudihi, da shi da rundunarsa, aka fito aka kwama, ga yawan wa'ancan, ga kwamandar su Jaluta ya isa ya san yaƙi, ga ƙanƙancin musulmai ba su da yawa, amma suna da shugaba Ɗaluta wanda shi kuma Allah ne ya ce shi ne shugaba. Aka buga aka buga, ƙalu sai suka ce ba su an yi mubaraza haka ne, gashi an haɗu an ware za a buga, a zahiri faɗuwa za a yi. Duk wani lissafi na zahiri yana nuni akan cewa ba za a yi nasara ba. Waɗanda suka bi lissafin zahiri sai suka yi can, waɗanda suka yarda da Allah suka tsaya. Ƙalu sai suka ce rabbana afrik alaina sabaran, Allah ka kwaranyo mana haƙuri. Kun gane? Kaga dai addu'a farko shine Allah ka kwaranyo mana me haƙuri, Allah ka sa mu jure, Allah ka sa mu yi haƙuri. Wasabbit aqdamana, ka tabbatar da digadigan mu kada mu ja baya. Shi yasa ko alheri zaka nema a duniya, wannan addu'ar ka manta da ita. Ka samu haƙuri, kan nan ka samu juriya, kar ka ja da baya. Ka yi haƙuri, kan nan ka samu mai juriya, ka danne duk abin da aka yi, ka ce kai dai sai ka kai gaci. Wallahi aure kika yi, ki ci wannan auren za a yi nasara da yardar Allah. Ana wayyo Allah, wayyo Allah, sai ka gaɗa wayyo Allah wannan ya fito, wayyo Allah tun kaza kaza, sai ka tara abin kamar wasa, sai abin ya famar da ma'ana. Aiki na kike nema, ki tsaya ki jure.
Karki ya wani ya zo ya buɗe miki ido ko sai ya raba ki da gudu. A shi ne wasabbit a kadamana, diga-digan mu Allah ka tabbatar da su a doron ƙasa, kada ya zan mun ji tsoro mun tsere. Kan nan wansurna alal qawmil kafirin, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ka taimaka mana akan mutane kafirai. Yanzu duk wannan al'amarin sun ƙara mai da al'amarin su zuwa ga Allah, ba su dogara kacokan akan ƙarfinsu ba, ba su dogara kacokan akan wayansu da dabarunsu ba, ba su dogara kacokan akan tsare-tsaren da suke da shi ba. Duk da cewa sun yi tsarin, sun samu shugaba, sun samu mutanen, sun yi abin da za su iya yi, amma sun miƙa al'amarinsa ga Ubangiji. Shi sa daga lokacin da ka ɗauki al'amarinka ka miƙa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wallahi ka gama. Kawai ka yarda kai Allah ne yake ma. Shi yasa Allah ke ci faɗa mana wata aya yake lanka ce alaysa Allahu bi kafin me abda. Wai Allah bai isa bawansa ba ne? Allah bai ishi bawansa ba. Yanzu sai ka buƙaci wani, wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, suna so kai su tsoratar da kai da wanda bai kai Allah ba. Ai Allah ya isa ma ai. Idan kina da Allah malama kin yi nasara kawai. Daka a gidan aurenki ki riƙe Allah, inda kike sana'a ki riƙe Allah, mu'amalar ki da ƴan uwan ki riƙe Allah, duk abin da yake a duniya ki riƙe Allah. Kan nan riƙe Allah fa sai an yi mai haƙuri. Kuma shi wannan haƙurin ki ƙara roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake ki akan haƙurin, kuma Allah ya tabbatar da digadiganki, kada ki taɓa ƙasa ki faɗi. Shi diddigenki ya zama kin tsaya can, kar ki faɗi. Allah tabaraka wa ta'ala shi ne Allah, kuma babu abin da ya gagare shi. Wannan addu'a da suka yi, juriyar da suka yi, jarabawar da suka haure, domin kun duba tun farko jarabawa ake tsallakewa. Sun nemi yaƙi, Allah ya ba su dama su yaƙi, Allah ya ce to babu komai ku je ku yi. Wasu suka ware suka ce ba su yi, amma duk da haka wasu suka ce a'a, duk da haka muna tare. Aka sanya shugaba, suka ce ba su bi shi ba. Aka ɗauko shugaban, ana tafiya aka zo gururuwa, wasu suka ce su wallahi Allah abin da aka ce kansu ɗin sai sun yi, suka sha ruwa aka ce su ba sun tafi. Aka zo aka fuskanci Jaluta, wasu suka ce su wallahi ba za su iya ba, abin ya fi ƙarfin suka gudu. Yes, aka ƙara samun 'yan kaɗan suka rage, kuma Allah zai ba su nasara. Shi yasa daga lokacin da ɗan adam ya fara buge-buge a duniya, ya buga ya can, ya bugo ya can gurin, ya haɗo ya can, ya haɗo ya can, wallahi wallahi ya da abu guda ɗaya, shine wanda yake ba da nasara shine Allah. Shi yasa ba ka saɓan Allah ka ciwo kana buƙatar nasara. A'a, Allah ne yake ba da nasara, kuma sai ka saba masa? A'a. Ba ya nuna kuma Allah ba zai iya baki nasara ba, zai iya baki nasara, amma nasara za ta zama mai kamar istidraji ne. Za ki samu nasara, amma nasarar istidraji da irin kamar mai muke kira shigo shigo mai ba zurfi ne. Amma nasara tabbatacciya, malama ki riƙe Allah tabaraka wa ta'ala. A nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Na ce da ku ban ji daɗi ba, mun ce a riƙa zuwa ƙarfe nawa? 10, amma ba a zuwa ƙarfe 10. Wancan shekarar kun yo min ca kun ce malam ba tabbatacce ba ne, yau ya zo yau gobe abin nan. Na kuma gaya muku wannan zan dinga zuwa ƙarfe 10 ko da kaɗan. Jiya ma da na ɗan yi latti ai na ƙara, haka ne? Jiya da na latti na ƙara, yau ma kaga duk da hakan na ƙara. Ina fata an fahimta, duk da hakan na ƙara, saboda dai akalla mu cimma wani abu. Da haka duk ran da na ɗan yi abin da zan ƙara lokaci, sai mu ga mun yi balansin ɗin wannan lokacin. Ina fata an fahimta. Kuma ran da ba zan zo ba, wani zai zo ya muku me karatu. Ba za a zo a rasa karatun a wannan gurin ba da yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ni ma ku rinka dan mun afuwa kaɗan, kun san al'amuran suna da me yawa a kaina tsakani da Allah, kuma ba a unguwan nan nake zaune ba, ina da nisa. Kafin in shigo nan gurin sai na ci kilomita 30, in koma shi ma a da kilomita nawa? 30. Ai abin tausayi ne ni ko? Kuma haka zan je in dawo kilomita 60.
Kan nan kuma yana da harkokina, in buga can, in buga can, in buga can, in aka har hada ka zo kilomita 70 ko 80 a rana. Allah jagoranci.